Wannan hukuma gabanin zuwan Ali Nuhu sunanta na neman bacewa a tarihi, amma sai gashi daga zuwansa ta farfado.
Ba wai sunanta ma iya neman ya ɓace a tarihi ba, ai babu ma sunanta. Wannan hukumar ta mutu, wannan hukumar babu ita ga baki ɗaya. Idan kada ana neman ma sunanta a tarihi, ai bata ma zo a tarihin ba, ba a rubuta sunanta a tarihi ba, ta mutu wannan ma'aikatar, an mance da ita. Amma ƙarƙashin wannan baiwar Allah ministansa Hajiya Hannatu Musawa da ke tana son ci gaban wannan gurin, tana son ta ga mutane matasa waɗanda suka durƙushe suka yi ƙasa, an farfaɗo da su, an dago su, an raya su, ta bai mai girma MD Sarki Ali Nuhu cikakkiyar gudunmuwa, ta bai mai girma MD Sarki Ali Nuhu cikakkiyar dama, domin mace ce mai mutunci.
To ashe dai gaskiya ne sarki ba wasa ba, hakan ta sake tabbata babu tantama kan wannan batu. Domin kuwa MD Ali Nuhu Sarki, shugaban hukumar shirya fina-finai ta ƙasa, wanda gabanin ya zo waccan hukuma ta mace maɗa su mata murmus. Labarin ta ya bulanta na sun tafi gantali, ba a ganin ta a fili, amma da yake an ce abokin damo guza ne, dama gwani ne, yana da fikira da basira da kishin ƙasa. Aka yi sa'a kuma ya sami minista ita ma mai kishin ƙasa, wato minista al'adu ta ƙasa Hajiya Hannatu Musawa. Ita ma an yi dace tana da kishi. Sai ga hukumar yanzu ta farfaɗo, an busa mata sabon numfashi. Ta tashi ƙarƙashin MD Ali Nuhu, wanda zuwan sa waccan hukuma ya hana idanunsa bacci, ya ƙure a dakan tunani, ya bujuro da sabbin tsare-tsare, wanda har ƙasashen duniya ana yi wa sarki MD Ali Nuhu jinjina, suna mamakin yadda ɗan Najeriya ke da basira irin tasa. Kasancewar an ce duk inda ya je buɗe baki ya magana, shewa kawai ake, ana tafi, ana da fifi, ana kallonsa domin sun ji gwani. Wanda yanzu haka da ya cika shekaru 2 akan wancan matsayi da aka bashi, kuma yana da abin nunawa da aka yi nasara sama da guda 2,000. Ga misali, tallafawa don sake duba tsohuwar doka ta kafa hukumar fina-finai ta Najeriya ta shekara ta 1979, har wa yau shawarwari da tarurrukan masu ruwa da tsaki kan sake duba manufar fina-finan ƙasa, kasancewa ta wuce wa'adinta na shekaru 10 da aka ƙayyade domin a sake duba ta. Sai batun farfaɗo da daftarin manufofin kundin ajiya na fina-finan ƙasa, wato National Film Archive Policy, domin ƙarfafa ayyukan hukumar a matsayin ma'adanar ƙasa kenan, tare da tabbatar da adanawa da kare ɗimbin gadon sauti da hotuna na ƙasa. Haka kuma an tanadi amincewar majalisar ƙasa kan fasaha, al'adu, yawon buɗe ido da tattalin arzikin ƙirƙira baki ɗaya. Haka nan ƙirƙiro da tsarin dabarun shekaru 5, wato 25 2030, domin bunƙasa masana'antar fina-finan Najeriya baki ɗaya. Yin fafutuka da tuntuɓar hukumomi don aiwatar da manufofin burin ci gaban duniya, wato SDG na Majalisar Ɗinkin Duniya a fannin fina-finai na Najeriya. Ɗaukar nauyin babban bikin fina-finan Najeriya na Zuma International Film Festival da sabon ƙwazo, faɗaɗa tsarin duniya da ƙara bayyana Najeriya idan duniya ƙarnin jagorancin MD Ali Nuhu. Haka nan MD Sarki Ali Nuhu a shugabancin nasa bai tsaya nan ba. Sake shigar da Najeriya a cikin ƙungiyar Federation International the Archive the Film ta hanyar biyar kuɗin mambobinta, wanda hakan zai ba Najeriya damar samun cikakkiyar damar shiga cibiyoyin adana hotunan motsi na asalin duniya kenan. Haka nan cikakken zaman mamba da sake haɗewa da Santa Internationale de Liaison de Cinema de Television, wadda ke kula da inganta ingantattun ƙa'idoji da ilimin fina-finai da talabijin na duniya. Haka nan sake buɗe tattaunawa da hukumar haraji ta tarayya kan samar da rangwamen haraji domin tallafa shirya fina-finai a Najeriya. Wani gagarumin jan aiki shine kammala aikin dubawa, tsakanin da canza dukkanin bayanai da kundin ajiya zuwa tsarin dijital, wato soft copy kenan. Wannan kaɗan kenan daga cikin irin nasarorin da MD Ali Nuhu ya cimma a cikin shekaru 2 a waccan hukuma. Wannan ta sa naga akwai buƙatar taɓa alli da ɗan na Audu gidan shanu don jin ina aka samu wannan dabara. Domin dai an sanya tarko don kama shirwa, amma gashi an yi nasara an kama giwa. Ko menene sirrin samun nasarar?
To ai Malam Kabiru, abinda muka jima muna faɗa wa al'ummar Najeriya ne, musamman shi shugaban tarayyar Najeriya Malam Bola Ahmadu Tinubu, kuma mun jima muna gode mai domin ya ɗauki jajirtacce, ya ɗauki mutum mai mu'amala, ya ɗauki mutum mai ilimi, ya ɗauki mutum wanda yake goga ne kasan aiki, wanda lokacin da aka yi mar wannan appointment duk kafafen sadarwa idan ka buɗe zaka ji mune wa Bola Ahmadu Tinubu murna, mune mai fatan alkhairi, kuma mune mai godiya akan wannan kujera da ya ɗauka ya bar shi mai girma MD Sarki Ali Nuhu, wanda mu mun faɗa a baya, kuma yanzu gashi muna kan faɗa, kuma yau gashi al'ummar jihar Kano da arewacin Najeriya da Najeriya gabaki ɗaya suna ganin abubuwan da muka jima muna faɗa musu, yau ga abin ya tabbata. Yanzu ka ɗibi nasarorin nan na mai girma MD Sarki Ali Nuhu da aka zo aka gabatar a cikin shekara 2. To kaga wannan mu abin mi wa Allah godiya ne. Shi isa dama duk mutumin da yake harkar nan ta kafafen yaɗa labarai ya dinga yin iya bakin ƙoƙari, iya fito da gaskiya, iya fito da alƙalima na gaskiya. Kuma dole mu gode wa ita minista Hannatu Musan Musawa, domin duk sanda ka yi aka yi aiki a ƙarƙashin ministry ɗin wanda yake minista ne, to ina son in tabbatar maka idan bai buɗa maka waɗansu abubuwan ba, bai baka shawarwari ba, duk sanda ka ci da wannan ma'aikatar gaba, babu yadda za a yi wannan abin ya kasance. To yau sai da mana cewar ita wannan baiwar Allah, minista ta raya al'adu, Hajiya Hannatu Musawa, mace ce jaruma, mace ce mai kamar mana, mace ce wanda ita kanta a wannan ministry ɗin ba a taɓa yin wanda ta san aikin wannan ministry ɗin sama da ita ba. Haka ya bayi ne yadda ta dinga shiga loko da sako, musamman shi mai girma MD tana ba shi shawarwari, kuma dama ita ma tana da wannan zulumin na yadda za a yi ta ga al'ummar Najeriya sun samu ci gaba. Shi ma kuma mai girma MD Sarki Ali Nuhu, wannan abin kishi ne a ransa, yadda ma za a yi a nemi matasa waɗanda muna nan. Abin da nake so in faɗa maka, akwai mutane waɗanda za ka same su, waɗansu an fitar da su karatu ƙasashen waje, waɗansu an yi abubuwa na
Wannan hukuma gabanin zuwan Ali Nuhu sunanta na neman bacewa a tarihi, amma sai gashi daga zuwansa ta farfaɗo.
Ba wai sunanta ma iya neman ya ɓace a tarihi ba, ai babu ma sunanta. Wannan hukumar ta mutu, wannan hukumar babu ita ga baki ɗaya. Idan ka ana neman ma sunanta a tarihi, ai bata ma zo a tarihin ba, ba a rubuta sunanta a tarihi ba. San in tabbatar maka ta mutu wannan ma'aikatar, an mance da ita. Amma ƙarƙashin wannan baiwar Allah, ministansa Hajiya Hannatu Musawa, da ke tana son ci gaban wannan gurin, tana son ta ga mutane matasa waɗanda su daga durƙushe suka yi ƙasa, an farfaɗo da su, an dago su, an raya su, ta bai mai girma MD Sarki Ali Nuhu cikakkiyar gudunmuwa, ta bai mai girma MD Sarki Ali Nuhu cikakkiyar dama, domin mace ce mai mutunci, mace ce mai mu'amala, mace ce mai zumunci, mace ce mai karamci, mace ce wanda buri take yi ta ga ɗan mai ƙasa, ɗan mai karas da ɗan mai yalo shi ma yau ya zama mutum. Sa ta buɗa wa mai girma MD Sarki Ali Nuhu, ta tsaya kai da fata, ta jajirce, domin duk san shi da ya aikin, idan aka ce maka bai sami minista wanda take son a yi aikin ba, babu abin da za a yi. Shi ma sai dai ya zo wannan gurin ya taba dambadan, kamar yadda abubuwan da suka faru a wannan ma'aikatar har aka mance da ita, ba a ma santa ba. Waɗansu da yawa kawai kai idan ka ce musu akwai hukumar fina-finai ta ƙasa, za su ce maka babu ita, domin ba a santa ba. To amma da ke da ministan da shi mai girma MD, mutane ne waɗanda sun zo wannan hukumar dan a farfaɗo da abubuwa kala-kala, a ci da al'umma gaba, a turo wasu karatu ƙasar waje, waɗansu a ɗibi kayan aikin da ake gudanar da harkar fina-finai ta ƙasa, yadda ma za a taimake su, a ba su kaya, a yi musu abubuwa kala-kala, a yi training ɗinsu, a yi musu samina, a yi abubuwa kala-kala. To yau babu abin da za mu ciwa mai girma MD sai dai Allah isa kamar da alkhairi.
Amma baka tsammanin wasu al'ummar ƙasa za su ce menene tasirin fim a cikin al'umma?
To ai shi na farko, Malam Kabiru, fim sana'a ce. Duk kuma mutumin da ya riƙe harkar fim, ina son in tabbatar maka, ko a Najeriya ko ba a Najeriya ba, yau ko a Kano kake ko a Enugu, in dai za ka riƙe harkar fim, Malam Kabiru, mutane za su yi alfahari da kai, domin wani mai kamfanin ma ba zai kai ka wayar da kan al'umma ba, ba zai kai ka ƙarfin business ba, ba zai kai ka ƙarfin tasiri da mu'amala da yadda ma za ka taimaki al'umma, waɗansu su taso a ƙarƙashin ka su yi alfahari da kai ba. Harkar fim sana'a ce. Kuma Malam Kabiru, da ni da kai da waɗansu masu sauraro, yau suna son Allah ya kasance su tsinci kansu a cikin wannan masana'antar ta Kano.
Wato in na fuskanta, baya ga faɗakarwa da wayar da kan al'umma, hanya ce ta saba wasu al'umma aikin yi maimakon zaman banza kenan.
To yanzu Malam Kabir, daga lokacin da mai girma MD Sarki Ali Nuhu ya fara harkar fim, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka zo ka tsiye shi, Malam Kabiru, ka ce ya faɗa maka adadin mutanen da ya koya wannan sana'ar, bai sani ba. Ka ce ya faɗa maka adadin mutanen da ta sanadiyarsa sun zama mutane, su a ƙarƙashin su ma sun ɗebo waɗansu sun raya su sun zama mutane, sun yi abubuwa kala-kala na ci gaba, bai sani ba. Malam Kabiru, wannan harkar da ni da kai da mai sauraro, kowa buri ma yake tsinci kansa a cikin wannan masana'antar, musamman yanzu da mai girma MD Sarki Ali Nuhu ya busa mata rai, ya farfado da ita, mutane suka gano wane ne ita. Yanzu fa yau zaka samu manyan 'yan kasuwa a jihar nan suna ƙoƙari, duk abin da ka sani yanzu akan harkar social media ɗin nan da abubuwan da yake faruwa a media, a me aka gani? A harkar fim aka gani. Da Malam Kabiru, wayoyin ma babu su, wayoyin da ka kananun waya keypad din ma a lokacin sai wani da wani. Amma harkar fim, Malam Kabiru, harkar drama in tala tala, kuma mai girma Sarki Ali Nuhu da isu aka dan buƙata, su ne iyayenta, ko mutum ya so ko mutum ya ki. To kaga yau gashi abubuwan da nake so, duk girman kamfanin mutum zaka ga ana tallata shi a social media. Social media ɗin nan gabaki ɗaya ran kwace ɗinta idan ka ɗauke ta tana ƙarƙashin harkar fim. To kaga wannan harkar da manyan 'yan kasuwanmu da harkar da manyan malamai, yau malami idan ya tafsiri buri yake yi kowa duniya ta san yayi wannan abin, a ina ake ɗora shi. Malam Kabiru, harkar fim harka ce ta wayar da Kan al'umma harka ce ta hanyar da zaka bi ma ka je ka shiga aljanna ka sadu da Allah lafiya. Ya danganta da yanayin yadda mutum ya ɗauke ta. Amma ina son in tabbatar maka yau MD Sarki Ali Nuhu ya nuna mutum ne mai mutunci. Wallahi bai san adadin mutanen da ya farfado ba, bai san adadin mutanen da ya taimaka ba. Kuma dama shi zuciyarsa a haka take tun kafin ya zama MD nan. Amma daga lokacin yanzu da ya zama MD, Malam Kabiru, ka ɗauke ma maganganun ba, bai san adadin mutanen da ya taimaka ba. Yau daga lokacin da ya zama MD bai san adadin mutanen da ya taimaka ba, ya mai da su mutane. Waɗansu suna Egypt, waɗansu suna Ingila, waɗansu suna America, sun tafi su je su ƙara karatu. Yau babu abin da zamu ce wa Hajiya Hannatu Musawa Barista sai dai Allah isaka mata da alkhairi. Duk abubuwan da kaga mai girma MD ya samu na nasarorin nan a shekara 2, wallahi ƙarƙashin jagorancin wannan jarumar ce, wannan goga ta san aiki, wannan ministan tashi Hajiya Hannatu Musawa, wallahi dan jajircewarta ne da sahalewarta da sa hannunta da gudunmuwarta. Dan da bata so ba, idan ta so ta daƙile kamar yadda waɗansu ministocin suka daƙile mutanensu a baya, ma'aikatar ta mutum burbusu, Malam Kabiru. Amma yau da ke ita da mai girma MD Sarki Ali Nuhu dan Juma ne da ɗan Jummai, tana son ci gaban al'umma. Mai girma MD iya son ci gaban al'umma, tana son ta ga mutane sun rayu cikin farin ciki. Mai girma MD iya son ya ga mutane sun rayu cikin farin ciki. To ka san idan aka haɗu irin waɗannan masu zukatan waɗannan guda biyu, idan aka haɗu dole a samar da fari, dole a samar da abu nagartacce, dole a samar da abu mai kyau. Yau ni kaina ina alfahari da mai girma MD. Yau ni kaina ina alfahari da harkar fim, da ƴan uwana, da abokanan arziki, da iyali. Yau kowa iya alfahari da harkar fim, iya alfahari da mai girma MD. Kai mai girma MD, ka cika gwarzo, abin da ake da buƙata an yi. Kuma Malam Kabiru, da karana irin ta yau ni na fito gaba gadi da mu da mutane yan midiya, tun daga kan manyanmu zuwa ƙanana, zuwa sa'anninmu, zuwa waɗanda muka girma akan harkar nan ta kafafen yaɗa labarai, mun fito gaba gadi. Za mu ci gaba da faɗa mutane wane ne mai girma MD, za mu ci gaba da wayar musu da kai akan nasarorin nan da ya samu a ƙarƙashin
Wato da alama dai sarkin sarki ne.
Sarkin ya cika sarki, Malam Kabiru. Ai yanzu abin da ya rage mana mu yanzu a wannan harkar, ina son in tabbatar maka zan samu ingarman doki, zan samu linzami, za mu samu kaya na alatu wanda ake shiryawa da wakai. Ai ina son in tabbatar maka duk sanda yau mai girma MD ya dawo daga inda yake, dan yanzu aka ma an tafi ƙasashen waje a je a ƙara bincikowa, a ƙara yi waɗansu abubuwa, a ƙara samu wani ilimin da yadda za a yi a zo a ci da wannan ma'aikatar gaba. Ina son in tabbatar maka a babban airport nan, airport ɗinmu na Malam Aminu Kano, za mu shirya doki. Mai girma MD tun daga airport da mu da muka je muka taro shi akan doki zai taho har ofis ɗinsa. Daga nan mu ƙara rankayawa mu raka shi gida don mu tabbatar da duniya sarkin sarki ne. Malam Kabiru, ai mai girma M sarki ne. Ai mai girma MD tun kafin wannan ai ya cika sarki, yau gashi ya ƙara zama cikakken sarki. Yau inda ana yi wa mutum sarauta guda 1000, Malam Kabiru, zan ce mai girma MD sarki ne, zan ƙara cewa sarki ne, zan ƙara cewa sarki ne. Malam Kabiru, mai girma MD ya cika sarki. Kuma abin da muke so mu ne wa Allah kyakkyawan zato, wannan a shekara 2 aka samu wannan nasarorin. Akan wannan ɗan ƙarashin da ya rage mana na mulkin Bola Ahmadu Tinubu, za a ƙara ganin wasu nasarorin. Kuma Bola Ahmadu Tinubu muna ƙara faɗa mar ya kwanta ya bacci, ƙarƙashin jagorancin wannan ministan Hannatu Musa Musawa, ƙarƙashin jagorancin mai girma MD, 2027 zaɓe successful.